Assalamu alaikum. Muna muku barka da zuwa sabuwar tashar mu. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafan mu da zarar mun ɗora. Yaro da Sha'awa episode 2. Taku har kullum Ammi. Za mu ci gaba kawai daga inda muka tsaya. Idan har mai karatu mai saurare ba zai manta ba, mun tsaya inda yake cewa cikin rashin sanin zancen zai fito ya ce, "Ai na san kin yi, amma dai alwalan ya warware yanzu kam." Ita kuwa cikin ɓacin rai da ƙosawa da surutan tashi, "Yauwa, dama gobe ina so zaka kai ni GRA." To, ya ce tare da cewa, "Ni bara na sake alwala, sai da safe ko?" To, ta ce tare da katse kiran. Shi kuma Muhammad kogin tunani ya faɗa, yana kitsima yadda zai kasance shine miji kuma shugaba a gurin Anti Khadija tasu. A fili yake cewa, "Bana jin tsoron komai sai ƙiyayya ta a gare ta." Idon shi ya lumshe yana tuno irin surarta. Shi dai ya san ba matar da za ta iya da shi sai ita ɗin, ita ɗin ma yana tausaya mata in ta iso gare shi. A haka barci ya yi awon gaba da shi yana mai muradin mallakarta. Suwaye Khadija da Muhammad? Alhaji Ibrahim da Alhaji Sani ‘yan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya, sai ƙanwar su mace Zara, ‘yar asalin Fulanin Adamawa Yola, suna cikin Yola Sulu. Alhaji Ibrahim shine babba, matan shi biyu a gida, Mama ‘ya'yanta uku, sai Sani, Usman, sai autarsu Khadija. Sai Aunty Z mai yara biyu, Fadil da Fadila. Sai Alhaji Sani, shi ma matansu biyu a gidan. Mami yaranta huɗu, Auwal shine babba, sai Raihana, sai Fatima, sannan Muhammad, sai autanta Amira. Sai Anty Amarya wacce take ƙanwar ga uwar gidan Alhaji Ibrahim, yaranta huɗu, Aisha ita ce babba, sai Suleiman, sai Ibrahim, sai takwaran babban shi kenan, sannan autarsu Nabila. Ita Khadija sun san da Alhaji Sani ya auro. Sai autarsu Khadija. So Khadija da Raihana da Fatima da Aisha kusan tare suka yi karatu, sai dai ɗan fifiko da yake tsakaninsu kaɗan. Shaƙuwa ce sosai tsakanin yaran, sannan iyayensu kuwa zaman lafiya ne mai tarin yawa a tsakaninsu. Muhammad da Khadija sun yi wani irin shaƙuwa na daban wanda ake ganin sabo ne kawai da shaƙuwa irin na 'yan uwantaka, duk da Khadija ta girmi Muhammad, don ko a makaranta Khadija da Fatima da Aisha SS3 suke, yayin da shi kuma Muhammad yake JS3. Raihana ko a lokacin ta gama har ta yi aure, tana ci gaba a gidanta. Ya Auwal ko ya daɗe da haɗe digiri ɗin shi har ya fara aikin shi, sannan ya yi auren shi. Muhammad da Khadija sabo ne mai tarin yawa a tsakaninsu wanda ake ganin akwai iskar su ce ta zo ɗaya, don Muhammad shi ba mai yawan magana ba ne, sannan yana da halin ko in kula. Zai ganka sau 10 amma ba zai iya shaida kamanninka ba. Koyaushe kanshi a ƙasa, bai da yawan surutu, sai inda Khadija ne zaka gan shi hira har da dariya. Sam bai son raini, sannan yana son girma over, sam bai lamunci raini ba. Ita kuwa Khadija ta kasance ta kowa ce. Duk taron da suke na family ɗinsu, muddin bata nan ba sa jin abin yayi armashi. Ita kowa nata ne, tana da faram-faram da son jama'a, ta kasance so popular. Khadija fara ce tas mai durarren jiki, tana da sura, tana da ban sha'awa da tafiya da hankali duk wani ɗa namiji lafiyayye, sannan tana da ƙwarjini ga cikar haiba. Komai na jikinta das, kullum ka ganta sai ka yi zaton 'yar shekara 18 ne. Ga tsafta da kula da kai. Khadija dai kyakkyawa ce ta ajin farko, kuma haka Allah ya yi ta da farin jini, ba ta fita nan da nan ba tare da ta yi wani ya biyo ta ba. Shi kuwa Muhammad yaro ne mai ƙwalisa, ɗan son girma, yana da cikar zati da haiba, yana yin shi yana ganin kanshi, yasa ko manyan mutane ko ke bashi girma, don ta ko ina ya kasance mai haiba. Fari ne ta shi ma yana da tsawo, don duk ya fi yayyinsu mata tsawo, sannan yana da faɗin ƙirji. Gashi mutum ne shi mai halittar gashi a jikinsa, hatta hannunsa da ƙafa harabar ƙafafuwansa cike take da gashi mai laushi da sheƙi, yana kwance lub a jikinsa. Gashi giransa ko irin na Khadija sak, wanda har ya kusa haɗewa da hancin shi.
Har ya kusa haɗewa. So halittarsa tana da ban sha'awa ga kowane ɗa namiji. Haka kuwa Allah ya jarabci zuciyarsa da son Khadija. Shi tun yana yaro ya gane yana son ta, so kuma na aure kawai, so na 'yan uwantaka ba so na 'yan uwantaka ba, domin ko lokacin zai kasance ya gama balaga da mafarkin Khadija, balagarsa ta zauna a gare shi. Yayin da ita kuma Khadija take mai so irin na 'yan uwantaka, ta kuma ɗauke shi a matsayin aboki kuma abokin shawara. Masu karatu, za ku yi mamaki, wasu su ji takaicin in na ce muku Khadija bazawara ce, amma a suna take bazawara, a zahiri da budurcinta take. Domin aurenta na fari a daren aka kai ta gidan angonta Sulaiman, mahaifiyarsa ta ce kada ya sake ya shiga ɗaki, idan kuma ya shiga wallahi ba shi ba ita. Ta ce muddin bai sake ta ba za ta tsine mai. Dole a daren ya sake ta, abin da ya ƙona ran 'yan uwanta kuwa. Yayin da shi ko yake ganin rabon shi ce ke bibiyar ta. Lokaci ɗaya kuma Alhaji Bashir ya fito. Shi kam Muhammad bai ji komai ba sai aurenta ya ji, yayin da kukan takaici da baƙin ciki ba bai ishe shi ba, sai da yayi kuka na takaici na ƙunci. Khadija da Alhaji Bashir sun zauna zaman shekara 3, amma wani abu da ba abin da ya taɓa shiga ya taɓa giftawa tsakaninsu. A dalilin matan shi da suka shuka mai tsiya don kishi, duk ran girkinta da shi da mace ba su da bambanci. Shi da kanshi yana tausaya mata, ya kuwa yi yunƙurin sakinta tuntuni. Ita kuwa ta ce za ta iya zama da shi a hakan, dan in ya sake ta bata san me za ta gaya wa mutane ba, bata san me mutane za su ce da ita ba. Shi da kanshi ya ga dai yana cutar da ita, dole ya sake ta. Bayan shi kuma aure da Adam, wanda ko tarewa ba su yi ba ya sake ta. So daga nan ta ce ita ta haƙura da aure, kuma duk 'yan uwan ba wanda ya san cewa Khadija na tare da budurcinta sai ita sai mahaliccinta. Yayin da shi ko yake son ta a matsayin bazawarar shi. Kan Muhammad ya sa a ran shi Khadija da matarsa ce, rabonsa ce ke juyawa da ita za ta dawo kan shi, ya kuma yi wa kanshi alƙawarin a 'yan kwanan nan kisan zai aure ta, ya tabbatar wa kanshi shi zai iya riƙe ta. Wannan kenan. Washe gari da safe yana tashi ya shirya tsaf cikin riga da wando na galila kalar pink, ya amshe shi ras, ya fito cikin ƙuruciyarsa da zafin jiki, zafin jini, sai ƙamshi yake zubawa. 11 daidai ya kai cikin gidan su Khadija. Ita kuwa daidai lokacin tana tsaye a gaban mirror, atamfa ce a jikinta, riga da siket ɗin ya zauna a jikinta ras, ƙugunta ya fito fes cikin hips ɗinta. Tamkar sun yi magana ga rigar ita ma ta wani lafe ta jikinta, gashin take ta sabkowa bayanta. Cikin bugawar zuciya da tsinkewar jini ya matso ta, a ranshi yake cewa wayyo za ta karya min azumi. Matso ta yayi, ya sa hannu ya karɓi ribbon ɗin cikin kamo gashin yana mai tsurawa ƙirjinta ido ta cikin madubi. Ita kuwa ƙara matso shi tayi da nufin ya tufke mata gashin. Cikin rashin sani hips ɗinta ya gogi jikinsa, cikin wani irin ɗaukewar numfashi ya janye jikinsa yayi da sauri ya juya ya fito falo yana zauna yana kan one seater. Nabila da ke gefensa ta kalle shi cikin ɗoki ta ce, "Ya Muhammad, ni ma zan je gidan Yaya Auwal ko?" Kai ya ɗaga mata, don in ya ce zai magana muryar shi rawa za ta ke yi. Ita kuwa tana gamawa ta fito sai ƙamshi take. Cikin harara ta ce, "Yau kuma su Muhammad ɗin ne a kusa, ba magana sai sunne ido da kau da kai." Shi dai bai yi magana ba sai miƙewa ya fita. Ita ko hannun Nabila ta ja suka fito ɗakin Mami. Suka shiga, bayan sun gaisa ta ce, "Mami, bari mu je gidan Yaya Auwal dan jiya ya kira ni ya ce in je akwai maganar da za mu yi da shi." Cikin kula ta ce, "To ki gaishe su amma ki dawo da wuri." To, ta amsa tare da fita ta yafa gyalenta a kafaɗanta, sannan ta kama hannun Nabila suka fita cikin motar. Matar ta amshe ta zaune ya kife kansa kan three-seater. Suna fira. Cikin tsokana ta ajiye Nabila a baya sannan ta buɗe gaba ta shiga. Cikin taɓe baki ta ce, "Yanzu ƙarfe 11:20 amma shine har azumi ya fara juya mai kai. Gaskiya Muhammad akwai ka da ragwanta." Cikin sanyi ya ɗago kanshi ya yi Yawan motar key, sannan ya harba ta cikin sanyi a AC, ga ƙamshin turaren jiki, har sai da suka hau babban titi da zai sada su da gidan. Ku biyo ni a kashi na uku.